Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Janairun shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a taka. Tunda ka sani a ranar Larabar nan akwai jerin wasanni Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, wanda a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ma za ta tunkari Brighton a filin wasa na Etihad. Kazalika Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na Turf Moor da misalin ƙarfe 9:15 duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Jerin wasanni guda uku manya wanda za mu mai da hankali akai a wannan rana ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier. Bayan nan akwai babban wasa a gasar cin kofin Spanish Super Cup, saboda Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a wannan gasa ko shakka babu. Barcelona za ta yi yunƙuri na ganin ta dangana wasan ƙarshe inda za ta yi dakon ɗaya daga cikin Atletico Madrid ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan wasa na ƙarshe ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske za mu dubi duka waɗannan bayanai dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun baka cikakken bayanin da kake buƙata a wannan lokaci da ake shirin tunkarar waɗannan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda ka sani, ba ta da mai horaswa. Akwai bayanai cikakku kuma dalla-dalla kan maganar sabon mai horaswa da ƙungiyar take shirin kawowa a daidai wannan lokaci. Karawar City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wasa ne wanda tabbas za mu dubi bayanai kan shirye-shiryen City na tunkarar wannan wasa, har ma da kalaman Pep Guardiola wanda ya yi bayani kan maganar ƙalubale da suke fuskanta na maganar raunukar 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin wannan ƙungiya, har ma da yunkurin su da inganta tawaga a wannan wata na Janairu ko shakka babu a kasuwar musanyar 'yan wasa. Za mu dubi duka waɗannan bayanai. Sansanin Manchester United, karawansu da Burnley gabaki ɗaya, abin da ya karaɗe wannan kara bayani ne kan sabon mai horaswa da suke shirin kawowa na wucin gadi wanda zai riƙe tawagar ƙungiyar daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Tunda Darren Fletcher ai wasanni biyu aka ba shi riƙe, karawa da Burnley yanzu wannan wasa da za su murza, sai kuma karawa da Brighton a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, har ma da kalaman Hansi Flick, shirye-shiryen su na tunkarar Athletic Club da kuma yunƙurin Barcelona na ganin ta ce bano Joao Cancelo, saboda mai horaswa Hansi Flick ya ba da ba'asi kan wannan ɗan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take shirin kawowa. Za ka ji duka waɗannan bayanan, har ma da raunin Kylian Mbappe. Akwai bayanai dalla-dalla ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo, sakamakon cewar mun karɓi bayanai daga majiyoyi masu tushe a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu, har ma da bayanai kan maganar raunukar 'yan wasa gabaki ɗaya a birnin Madrid. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu insha Allahu, domin sanar da kai ababen da suke faruwa a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Amma dole mu faro daga birnin wato Fes ta ƙasar Morocco, saboda Super Eagles ta Najeriya. Kwarai kuwa, Super Eagles ta Najeriya ya tabbata cewa ta san ƙungiyar da za ta tunkara yanzu haka a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Dan yanzu ya tabbata cewa za mu tunkari ƙasar Algeria ne a wannan gasa a ranar Asabar mai zuwa, bayan ƙasar Algeria ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamhuriyar Congo da ci ɗaya mai ban haushi. Babana, wannan ƙwallon da wannan waye sunan shi ne Bodi ne ko menene sunan shi, ya sha ƙwallo mai kyau. Magana ta domin Allah, wannan ƙwallon ta cancanci lashe musu wannan wasa, ta kuma cancanci ba su damar danganawa domin tunkarar Super Eagles ta Najeriya. Amma su ma matsalar shine alƙiyamin su ta tsaya yanzu, tunda har ya zama da cewa wai da Super Eagles za su buga kai. Haba da Allah, haba da Allah, ku tausaya musu kawai, ku tausaya, haba da Allah, ku tausaya musu. Super Eagles tunkaran su wasa ne a ga musu, amma na so a ce mun kama Jamhuriyar Congo nan, ka gane, ɗaukar fansa za mu yi a kansu, mu sallame su kuma su tafi gida cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu ma ba damuwa, Algeria ma da suka cire su za mu kora su bi ƙasar ta Jamhuriyar Congo, kaga an zanna lafiya. Duk baki ɗaya sun tafi kawai, an wuce wajen. Allah ya kai mu ranar Asabar. Muna nan muna jira yadda wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, Super Eagles ta Najeriya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Algeria ko shakka babu a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Ka san bayan nasarar da muka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mozambique, abin da ake ta bayani akai shine Osimhen. Osimhen Osimhen, bayanin da ake akan Osimhen ma ya sha gaban rawar da ya kamata a ce an yi bayani tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya sun taka. Wallahi na ga maka, amma Osimhen gabaki ɗaya ɗauke mana hankali akan abin da bai taka kara karya ba, dan ba a bashi ƙwallo ba. Gasar cin kofin nahiyar Afirka da ya zira ƙwallo ma har guda biyu a wannan kara. Kuma mutumin da yake zagi shi ya bashi tallafin zira ƙwallaye guda biyu a wannan kara ma gabaki ɗaya. Kai, lamarin Osimhen dai sai shi, billahi lazi. Ka san me? Yanzu ba lokaci ba ne da ya kamata a ce mun tsaya na ta wannan muhawarar tare da mu. Duk da na ga Buhari Lawan yana tura mu wani faifan bidiyo na Osimhen, yana cewa sai sun yi masa waye waye din sa dan bala'in da ka sa ko wani zagi da Buhari yake ba in yi maka wannan zagin to ka kashe makura kenan. Ya yi Osimhen wannan zagin ƙwarai ku da gaske. To Osimhen yanzu haka ƙwallo uku ne kacal tsakanin sama da kare tarihin Rashidi Yekini na zara ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Shi kansa Ademola Lookman a wannan gasa gudumar ƙwallo da ya ba Super Eagles ana maganar gudumar ƙwallo bakwai ne, amma Osimhen ya sa muna nan muna ta bayani akan tashin hankalin da bai kamata a ce muna bayani akan sa ba wallahi. Magana ta gaskiya. Komai fa na ga maka yanzu an nuna cewar matsalar mu kawai Osimhen ne wannan tashin hankalin da ya farfaɗo da shi, amma na kalle su a sansanin atisaye. Na ga maka na ga suna wasa suna dariya da suka saba, kuma kamar bisa ga dukkan alamu an riga an shawo kan al'amuran gabaki ɗaya. Tun da dama Eric Sekou Chelle ya ce mana tabbas zai shawo kan wannan al'amari, kuma duk abin da ya faru a filin wasa an bar shi a filin wasa kamar da mai horo sun yi bayyana. Kwarai ku da gaske, amma dai gaskiya abin da na gani a sansanin atisayen kamar an riga an wuce wajen, suna wasa suna dariya har ma da Ademola Lookman ɗin da shi da Victor Osimhen ɗin gabaki ɗaya wannan wurin. Na ga wasu kuma suna ta buga muhawara ana ta bayani, wasu na cewa ma Osimhen ɗin benci ya kamata ya koma, bai kamata ya buga wasa ba. Ka san da farko magana ta gaskiya shine ya je ya yi ta jawabinsa, ya ce ma zai koma ƙungiyarsa ta Galatasaray ne kawai, zai bar sansanin Super Eagles ta Najeriya. Na ga maka ya ma bar irin ɗan abin da suke saka a wuya wanda yake ba da tabbacin cewar su ɗan wasa ne, ya bar shi a ɗakin canja kayan Super Eagles ta Najeriya tafi abinsa. Dan dama tafiya ana tashi da ya je canja kaya, ya canja kaya kafin 'yan wasa su dashi kuma sai ya fita ya tafi kamar yadda na bayani. To a wannan lokacin da ya wannan tafiyan ya ga mai horaswa shi ƙungiyarsa ma zai koma saboda ya fusata. Osimhen ba shi da hankali. Wala ba shi da hankali. Kuma laifin mu ne kamar yadda nake faɗa, laifin wallahi mu muke zuga shi muna cewa shi gine shi saboda yana ci mana ƙwallo yana kuma taka mana rawa. Shi yasa yake duk wannan iskancin saboda yana ganin ai ba a isa ai ba sai an saka shi. Ya muka iya a wannan lokacin 'yan wasan mu na gaba sun riga sun samu fahimta. Shi yasa dole a san yadda za a kashe kan wannan rikicin gabaki da ajiye shi a gefe. In an kammala gasar Eric Sekou Chelle na iya cewa Osimhen ka je na dakatar da kai sai bayan wasu wasanni uku ko huɗu kafin ƙara kiran ka, wannan shine hukuncin ka. Magana ya riga da ya ƙare, amma yanzu muna mataki ne wanda yake cike da ainihin mahimmanci, kuma muna buƙatar duk wani ɗan wasan mu mai nagarta ya zo taka Super Eagles ta Najeriya wasa. Kuma maganar gaskiya shine ɗan wasan mu na gaba kamar da ga maka sun fahimci kansu. Lukman ya san aikinsa, Osimhen ya san me zai yi, Akor Adams ya san me. Cikin kwanciyar hankali muke buga wasa da kyau muna takarwa. Bai kamata mu taɓa kowa a tawagar mu nan ba, mu ci gaba da tafiya a haka. In ba mu kawo kofin ba mu san cewa ɗan wasan masu nagarta su ne ba su kama da kofin nan ba. Shikenan. Kuma ka san kafin zuwan Eric Sekou Chelle ba zan yi tunana da wannan zancen. Ba mu ma san menene nagartar ƴan wasan mu na gaba, kawai dai hayaniya muke. Mu ce ai Osimhen ya ci ƙwallo kaza wa Napoli. Mu ce ai Lukman yana ƙoƙari wa Atalanta. Mu zauna mu yi ta bayani tare da yin sharhi kan yadda ƴan wasan mu suke taka rawa a nahiyar Turai. Amma sun zo Super Eagles sai ka ji ƴan Najeriya suna cewa ba zuciya, ba sa son buga mana wasa. Yanzu ka ji wannan duk ya mutu. Saboda mai horaswa wanda ya fahimci nagartarsu ya zo kuma yana saka su a matakin da za su taka irin rawar da ake buƙatar su taka. Gashi yanzu muna kan mataki mai kyau a fafutukar mu na ganin cewa mun kai ga gaci a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Bayanin fa duk ba wani dogo ba ne, mai sauƙi ne. Shi yasa nake maka maganar ajiye Osimhen mu ajiye ta a gefe. Mu mai da hankali kan yadda za a shawo kan lamarin. Osimhen da Ademola Lookman su ci gaba da magana suna mu'amala mai kyau kamar yadda ya bashi tallafin zura ƙwallo ya zo ya zame a gaban sa ya kwanta suka murna, shine abin da muke buƙata yanzu. Kwarai kuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya abin da muke so kenan cikin kwanciyar hankali. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, ko shakka babu a 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa, duba da cewa ranar Asabar mai zuwa ga maga ƙasar Algeria a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka. Kazalika a gefe guda, kamar yadda ka sani, mai masaukin baki ƙasar Morocco za ta tunkari ƙasar Kamaru ne a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa, yayin da ƙasar Senegal yanzu ya tabbata cewa za ta tunkari Mali ne. Ga kuma ƙasar Masar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Cote d'Ivoire. Kai baba na, wasannin da za su yi ba. Wala wasannin za su yi. Za su mugun ɗumi makwa. Billahi azim akwai rikici. Akwai rikici ƙwarai ko da gaske. Duk waɗanda suka je wasan ƙarshe a cikin jerin ƙungiyoyin da suka rage, Algeria ne ko Super Eagles ta Najeriya, Morocco ko ƙasar Kamaru, Senegal ko ƙasar Mali, ƙasar Masar ko ƙasar Ivory Coast.
Duk wanda ya je wasan ƙarshe a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin, duk waɗanda suka je su biyu, wasan zai daɗi na ga maka. Muna fatan dai mu a ɓangaren mu Allah ya ba Super Eagles ta Najeriya sa'a, shine kaɗai abin da zamu ce maka a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Zamu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, duba da cewa yanzu an riga an tsallake wasannin zagaye na 16, an shiga dab da na kusa da ƙarshe, kwata final. Yanzu bara mu dangana gasar ajin Premier mu ji shirye-shiryen da ake na fafata wasanni, amma kafin sannan bara mu dangana shagon Alhaji Allah Ibi Investment saboda akwai bayanai ko shakka babu. Bari mu karɓi wannan saƙon kafin mu tsallake mu kuma dangana gasar ajin Premier. Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka lalubi Alhaji na Allah Ibi Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji da Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah. Karfe 8:30 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta tunkari Fulham a filin wasan ta na Craven Cottage. Chelsea za ta kai ziyara wannan filin wasan. Yanzu haka kamar yadda ka sani, Chelsea ba ta da mai horaswa na dindindin ƙwarai da gaske. Mai horaswa ne na wucin gadi, wato Callum McFarlane, wanda aka ba shi wannan aiki domin riƙon ƙwarya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kamar yadda ka sani. Mutanen mu suka ce wai Kantoma. Kantoma ne aka ba shi aiki domin ganin cewa ya riƙe wannan ɓangare na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ni kan ina sa Abubakar Umar yan kanki ne kwana biyu ya ɓace gabaki ɗaya tunda suka samu nasarar doke Barcelona, ina ga ban ƙara ganin sa ba, sai dai ka ga turo maka bayani kan Mykhailo Mudryk kawai. Shi Mudryk ne damuwansa. Yake wannan ya ma damu da Chelsea kuwa, to bai ma san me ake ciki ba. Ƙwarai bisa ga dukkan alamu yana kasuwa kawai yana ta fafutuka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ta ƙulle yarjejeniyar ɗauko mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Strasbourg, Liam Rosenior, a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana ganin sa ne a matsayin fitaccen mai horaswa wanda zai kawo mata daidaito tare da fahimta da kuma ci gaba akan abin da suke ƙoƙarin yi na ganin sun gina tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da tafiyar da abubuwa akan matakin da ya dace. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka mahukuntanta suna san mai horaswa ne wanda sun ga wannan mai horaswa Liam Rosenior ya dace da wannan abu da suke buƙata, mai horaswa wanda yake saka ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo, wanda yake buƙatar ya mamaye wasa tare da kawo musu daidaito da kuma tabbaci na ɓangaren tare bayan su za su taka rawa kuma su hana a zira musu ƙwallon raga. Abin da suke so kenan, kuma suna ganin wannan mai horaswa kai tsaye ya dace da wannan abin da suke buƙata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wannan mai horaswa sun fahimci cewar ya nuna ƙarar a fili cewar za a yi aikin haɗaka tare da shi, ba wai shi kaɗai ya ce ga abin da yake buƙata ba ko da minti guda. A'a, ana buƙatar mai horaswa wanda zai zauna a masa bayani, shi ma ya bayani, a fahimci juna, a kuma ɗora daga inda aka tsaya. Suna ganin cewar mai horaswan ya fi dacewa da abin da suke ƙoƙarin yi yanzu haka, cimma nasarori a shekaru da dama da ke tafe, kuma ya ma sha gaban Enzo Maresca a wannan lissafi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun riga sun furta masa tun daga mintin farko a cikin sassanin wannan ƙungiya na cewar babban burinsu yanzu haka gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a ƙarshen kakar wasa ta bana shine kaɗai abin da suke hari kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake to shikenan. Ai yanzu dai kun kori Maresca, gashi kun kawo Liam Rosenior, bai taɓa horas da wata ƙungiya a ƙasar Ingila ba, balle a yi maganar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma shi ma irin salon Amorim ɗin ne yake amfani da shi.
'Yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Nace to ai shikenan. Yanzu sai mu zuba ido mu gani, wataƙila lissafin ya koma ta ɗaya ɓangaren ne a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kenan ko shakka babu. An bayyana cewa mai horaswa Liam Rosenior ba mai horaswa bane wanda dukkan abin da ake buƙata irin mijin hajjiyan nan, ka gane ai, kafin a faɗa ma wani abun. Wani abun kuma ana faɗa ko musu ba za a yi ba, sai dai a yi shi a wuce wajen. An bayyana cewa shi ba irin haka yake ba ko na minti guda. Ƙwarai kuwa, amma dai hayaniya ce da Allah. Wani Liam Rosenior yanzu waye shi? Wani Liam Rosenior yanzu ya isa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ana gaya masa abu yana cewa ba haka bane? Wallahi bai isa ba. Marescan ma taurin kai ne kawai irin nasa, dan ya ga lashe ne sunan gasar Championship ta ƙasar Ingila, gasa mai daraja ta biyu. Yana ganin ya aiki da Pep Guardiola, yana ganin bayan lashe gasar cin kofin Club World Cup shi ma ya iso, dan haka dole a jira shi. Abin da yake ganin kenan, shi yasa suka faɗa shi ma faɗa, kuma ya cancanci wannan dama sakamakon cewar duk mai horaswa da ya lashe kofi ya saya wa kansa lokaci, kuma ya tabbata cewar abin da yake ƙoƙarin yi tabbas yana aiki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya kenan. An bayyana cewar Chelsea yanzu haka ta gamsu cewar wannan mai horaswa Liam Rosenior mutum ne wanda ya kasance tabbas zai iya tafiyar da gana da manema labarai da kyau fiye ma da mai horaswa Enzo Maresca wanda suka sallama a baya bayan nan, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar sun gamsu wannan mai horaswa ba zai tarsasa musu su cefano 'yan ƙwallo da yake buƙata ba, sai dai zai ba da bayani ƙwarai da gaske kan 'yan ƙwallon da yake so, tare da barin masu aiki a wannan ɓangaren su yi aikin su tare da tantance abin da ake buƙata su kuma kashi cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace to ai shikenan, kaga inda mai horaswa, ainihin babban mai horaswa, fitaccen mai horaswa a duniyar ƙwallon ƙafa, ba zai taɓa yadda a yi masa irin wannan ta'asar ba. Wallahi ba zai yadda ba. Na ma rantsi maka ba zai taɓa, zai gaya maka, zai ce ƙarya kuke, zai ce tabbas bayan da za a yi wannan al'amari in amince. Wallahi zai faɗa ce ka'ina ba zai yi ba, wallahi zai faɗa ce kai ba zai yi ba ko da minti guda. To yanzu dai Liam Rosenior ya riga shigo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma tabbas ana dakon nan ba da jima ba za su tabbatar da shi a matsayin sabon mai horos da 'yan wasan wannan ƙungiya. Amma zance na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka suna mataki ne na ana iya cewar gurbin sa'atu ma suke, saboda tsakiyar kakan wasa ne. Wasu suna fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, kai kana fafutukar cefano sabon mai horaswa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To Callum McFarlane, Callum McFarlane a daidai wannan lokaci wataƙila wannan yana iya kasancewa wasa na ƙarshe da zai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma dai karawa da Fulham tabbas shine wannan mai horaswa bayan kunnen doki da ya jagoranci tawagar 'yan wasan Chelsea suka da Manchester City a ƙarshen makon da ya gabata. Chelsea yanzu haka nasara ɗaya ta suke da shi a cikin wasannin su shida da suka gabata a wajen gida. A gasar ajin Premier ma cikin wasanni huɗu da suka gabata babu nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga ita kuma Fulham bala'i suke a gida, billahi lazi. Bala'i suke a gida. Dan yanzu a wasannin su guda biyar ma da suka murza a dukkan gasanni ba a doke su ba. Kuma sun kwashi maki 11 daga cikin 15 da ya kamata a ce sun ɗiba a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tazarar maki 3 ne zaka tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ga maka da ke mataki na biyar. Ato yanzu in suka samu nasara a wannan kara, dama ce a gare su na ganin sun yi kankan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a fafutukar su na ganin cewa sun karkare a mataki mai kyau a ƙarshen kakar wasa ta bana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A hakan ba 'yan wasa irin su Samuel Chukwueze, 'yan wasa irin su Alex Iwobi da Calvin Ogelumba Bassey duk ba sa nan. Duk sun dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Wannan bai kama su kuma ba ko da minti guda. Sun saki jiki kawai an ci gaba da taka wasa ne ina ga maka. Ba abin da ma dame su. Kuma gashi a wasannin su 12 a gida a wannan kakan wasan sun zara ƙwallo a 11 daga cikin waɗannan wasannin. Kuma bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham wasa ɗaya ne tak suka yi rashin nasara, wanda a wannan wasan ba su zura ƙwallo ba a wannan kakar wasan a filin su na Craven Cottage, karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akwai rikici a gaban Chelsea in ga ma gaskiya kenan. Akwai rikici a gaban sa, amma dai yanzu ga Liam Rosenior, ga mai horaswa Callum McFarlane, ga kuma Todd Boehly da shi da mutanensa. Mu rabu da su mu ga yadda wannan kara zai kasance. Ƙarfe 8:30 Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Filin wasa na Etihad shine filin da zai karɓi bakuncin karawar City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Gashi dai yanzu dama ce mai kyau a nan wurin ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ganin sun ɗinki tazara da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske, saboda Arsenal za ta tunkari Liverpool ne ƙwarai da gaske a ranar Alhamis mai zuwa. To kaga idan haka ne, dama ce mai kyau a gare su na ganin sun ɗinke tazara sun kuma zuba ido su ga menene abin da zai faru a ranar Alhamis mai zuwa.
Kuma City wasannin su guda biyu da suka gabata kunnen doki suka yi, wanda tabbas Pep Guardiola da shi da mutanensa dole su yi tsammanin martani daga jerin 'yan wasa a filin wasa a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, musamman idan har kana son lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dole ka mai da martani kawai, na ga maka alhajin Allah. Mai horaswa Pep Guardiola, tashin hankalinsa yanzu maganar raunukar 'yan wasa babban matsala ce, musamman kuma ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar. A faifan bidiyon da ya gabata na yi bayani dangane da mai horaswa Pep Guardiola, irin 'yan wasan baya da yake ɗiba, Josko Gvardiol da shi da Ruben Dias, irin fahimta da suka samu a tsakani, wanda a wasanni 20 da suka murza a wannan kakan wasan sun buga wasa 12 da suka fara, kuma sun yi nasara 10 daga cikin waɗannan wasanni, rashin nasara guda kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Na yi wannan bayanin dalla-dalla kamar yadda ni shi a daidai wannan lokaci. To yanzu shi kansa Pep ya tabbatar da cewa jinyar dogon lokaci Josko Gvardiol zai yi. Pep ya tabbatar da cewa Ruben Dias zai yi jinyar makonni 6 kamar yadda mai horo sun yi bayyana. John Stones ya bayyana cewa bai shirya dawowa fagen daga ba yanzu haka. Don haka ba kowa suke da shi ba sai Nathan Ake da shi da Abdulkadir Khusanov. Pep shi da kansa ya faɗa kai cewa waɗannan 'yan wasan suna nan. Ya ce to shikenan, dama ce a gare su na ganin sun tilasta mai horoson ya samu ciwon kai wajen ɗiban togar 'yan wasa a lokacin da irin su John Stones suka da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ƙwarai ku da gaske. Sosai ma kuwa. To sun dai kunnen doki kamar da na gaya maka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tare da Sunderland. Wanda wannan lokaci da suke wannan kunnen doki ya zama da cewar Arsenal ta buɗe tazarar maki 6 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A tarihin Pep, sau uku kaɗai ya taɓa jera wasanni guda uku ƙungiyar suna yin kunnen doki kamar da bayanai suka nuna. Da ke to a wannan karon ba za a iya zama huɗu ba, tunda an riga an jera wasanni guda biyu a jere. Dole su mai da martani a wannan rana ta Laraba, wacce ta kasance rana ce da City idan har ta murza wasa tabbas mafi akasarin lokuta tana samun nasara. Dan bayanai sun nuna, alƙalmar ƙididdiga sun nuna cewa wasanni 22 kenan a jere ranar Laraba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana samun nasara a cikin wasannin da take murza a ranar Laraba. Yau wanda a tarihin gasar ajin Premier ma wannan shine rana mafi tsayi da wata ƙungiya ta fi samun nasarori a wasa guda, ko in ce a wasanni a gasar ajin Premier, kamar da bayanai suka nuna. Kwarai ku da gaske, a ranar Laraba kawai City ta yi nasarori guda 22 a wasannin ta 22 da suka gabata. City yanzu haka ba wani abu take buƙata ba illa iyaka 'yan wasan ta daga basu farfaɗo kawai. Phil Foden ya taso ya ci gaba da taka rawa, zara ƙwallo a raga. Erling Braut Haaland, Rayan Cherki ya ci gaba da yin irin tsiyar da yake kwanakin baya, shine abin da suke buƙata. Dan shi da kansa Rodri a ganawarsa da manema labarai ya bayyana cewa tabbas sun yi asarar damammaki da dama a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Da ke to duk ƙungiyar da take son lashe gasar ajin Premier ba za ta yi barin dama da dama haka ba gaskiya. A ba za ta yi ba. Dole ta jajirce domin ganin cewa ta samu nasarori a wasanni a jere a jere, kuma kunnen doki ba ma abin yin ta ba ne. Pep ya tabbatar da cewa dangane da manakar raunukar 'yan wasa da suke fama da su a halin yanzu, ya ce za su jajirce, za su sa jiki ƙwarai da gaske, za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun taka rawa duk da waɗannan 'yan wasan suna ɗakin jinya. Yace yana da ƙwarin gwiwa za su taka wannan rawa kuma za su yi abin da ya dace kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace to Pep kenan fa. Pep ya ce za su iya. To shikenan, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Dangane da maganin cefano sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, Pep ya tabbatar da cewa watakila, eh ƙwarai da gaske ce, watakila wani abu zai faru, amma ko da abu ma zai faru ba zai kasance kamar kakan da ta gabata ba lokacin da suka cefano 'yan wasa huɗu. Yace yanzu a wannan kasuwar ba zai yi su cefano 'yan wasa huɗu zuwa biyar ba kamar da mai horo sun ya bayyana. Amma dai mun sani akwai rahotanni da ke alakanta su da ɗan wasa Marc Guehi, akwai rahotanni da suke ci gaba da alakanta su da cefano ɗan wasa Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, wanda yanzu ma bayanai sun tabbatar da cewa Anthony Semenyo zai yi gwajin lafiya a ranar Alhamis mai zuwa, wanda wasansa na ƙarshe yana shirin murza ta ne a sansanin ƙungiyar ta FC Bournemouth karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka kulle yarjejeniya. Yanzu an bayyana cewa an riga an shiga matakin da komai zai kammala tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yarjejeniyar cefano ɗan wasa Anthony Semenyo daga Bournemouth ɗin zuwa Manchester City. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai ko da gaske, amma dai akwai aiki a gaban su wannan kara da Brighton da ya kamata a ce sun nika Brighton ne kawai cikin kwanciyar hankali, wacce Brighton ɗin tabbas ta ɗan farfaɗo bayan kwanaki da suka shafe suna gwagwarmaya, ko in ce bayan wata guda ma, watan Disamba da suka shafe suna murza leda suna shan wahala gabaki idan ba su yi nasara ma ko ɗaya a watan Disamba ba. Ba su yi nasara ba, kuma gashi ana zira musu ƙwallaye babu dare babu rana na ga maka.
Dan a wasannin su uku da suka gabata ma duk an zira musu aƙalla ƙwallo biyu a cikin waɗannan wasannin. Kwarai kuwa, kaga wannan babbar matsala ne. Kuma yanzu da zaka tunkari Erling Braut Haaland da yake yunwan taɓa zare, dan yanzu Haaland gaskiya yana yunwa, yana matuƙar buƙatar taɓa zare a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Yanzu mu dangana filin wasa na Turf Moor. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta kai ziyara wannan filin wasan. Amma za mu mai da hankali kan al'amarin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da suke ƙoƙarin kawa Ole Gunnar Solskjaer. A sansanin Manchester United tabbas suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a filin wasa na Turf Moor da misalin ƙarfe 9:15. Ruben Amorim ya tafi yanzu. Ba wani zance na maganar Ruben Amorim ko na minti guda, duk da akwai bayanai da suke ci gaba da safa da marwa a cikin sansanin wannan ƙungiya kan maganar yadda aka yi mai horaswa Ruben Amorim suka yi tashin tashina da mahukunta a sansanin wannan ƙungiya ya kuma rasa aikinsa. Dan bayanin gabaki ɗaya karkare ne akan matakin rashin jituwa da suka samu tsakaninsu da Jason Wilcox. Musamman ma wannan gana da ya da manema labarai bayan karawarsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, ana ƙara jaddada cewa shine abin da ya binne shi kuma ya zama cewa ƙarshen sa ta zo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To wannan karawa dai ana iya cewar mai horaswa Darren Fletcher kantoman kantomomi kenan ƙwarai ku da gaske, saboda mai horaswa Darren Fletcher ya tabbatar da cewa Bruno Fernandes da shi da Mason Mount sun shirya dawowa fagen daga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma ya ce mintunansu sai an lissafa an tafiyar da su ta hanyar da ya dace, saboda yanzu suka da sansanin atisaye. A sana ga maka Bruno ba zai taɓa yin wata ɗaya na jinya ba. Bruno ya wata ɗaya na jinya, haba, sai dai ba shi ba gaskiya, dai wani ba shi ba. Bruno zai wata a haba kai dai ba ƙwallo ake ba kenan ake. Ai sai dai ana hutu, ana hutu zai hakura ya ta hutun ya ta kwanciya a ɗaki. Amma Bruno ana ball, in ga maka ba zai taɓa yadda ya wata guda yana zanne bai taka wasa ba, billahi azum ba zai taɓa yadda ba. To yanzu dai Ruben Amorim ya tafi, Bruno Fernandes yana shirin dawowa, duk da fa tabbas zama wato ƙungiyar ta Manchester United ta riga ta sallami wannan mai horaswa. Na ga Matthijs de Ligt ma ya rubuta masa saƙon ban kwana ko shakka babu. 'Yan wasa uku kenan gabaki ɗaya cikin sansanin Manchester United da suka turo wannan sako. Amma wannan dama ne ga 'yan wasan Manchester United, musamman ma na gaba, su ɗan taɓa zare su kuma samu nasarar shan iska a wannan kara. Saboda Burnley a wannan kakar wasan a gasar ajin Premier ba wanda ya kai su ba da damar maki abokan kara zira musu ƙwallaye. Hasali wasa 11 kenan yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ba ta yi nasara ba. Tara daga cikin su kuma rashin nasara ne gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka nuna. Rabansu da yin nasara fa ana maganin tun watan Oktoba. Rabansu da yin nasara. Maki 12 kacal suke da shi daga cikin wasanni 20 da suka murza a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan dama ne mai kyau ga Manchester United bayan tafiyar Ruben Amorim su dan sake jiki su buga wasa, tunda mun sani Darren Fletcher zai sauya lissafi. Na ga magoya bayan ƙungiyar suna ta bayani, suna cewa ai shi Darren Fletcher shine ya fahimci abin da suke sanyi a daidai wannan lokaci, shine wanda yake da ainihin wato jinin Manchester United a jikinsa, ba zai ƙoƙarin tara gida ba, ba zai ƙoƙari na ganin cewa kungiyarsa ta buga 'yan wasa da dama na baya ba, zai fito ne a buga wasa tare da shi 100%. Yace to shikenan, yanzu idan Bruno bai lafiya ba za mu ga yadda tsakiyar filin za ta kasance. Zai saka Ugarte, zai saka Casemiro, zai saka dan wasa Joshua Zirkzee kenan. Duk dai 'yan wasan baya sun biya a ciki. In ya saka Diogo Dalot da shi da Patrick Dorgu ɓangaren tsaron baya, tsakiyar Lisandro Martinez da shi da ko ɗan wasa wane ne za saka. Luke Shaw dai ba zai zauna benci ya kallo ba. Kwarai ko sai dai shi zai buga ta a lamba 3. To wannan da ya rage ga mai horaswa Darren Fletcher, ba ma ruwa na gaba ki ɗaya. To yanzu Fletcher yana ƙoƙari na ganin cewa ya tafiyar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mintin ƙwarai da gaske, a daidai lokacin da suke ci gaba da nazari shin wani mai horaswa ne za su kano gadi ya riƙe wannan ƙungiya zuwa ƙarshen kakan wasa. Sai suka tuno da tsohon suna tun da dama wallahi Fabrizio suka samu suka sayarwa labarin nan, da Fabrizio da shi da Ole Gunnar Solskjaer da Manchester United suka haɗa kai a wannan wurin. Dan shi ya fara bada bayanin cewa Ole Gunnar mai horaswa mai sunansa Ole Gunnar Solskjaer ƙofar sa a buɗe take. Solskjaer ya bar ƙofa a buɗe na ganin ya karɓi aikin horas da Manchester United saboda yana son dawowa tallafa wannan ƙungiya. Ka san me? Nace to shikenan. Yanzu mun koma lokacin da aka sallami mai horaswa Jose Mourinho kenan fa. Kaga Man U ta sake mai da mu baya. Mun koma shekara ta 2018. Abin da muka koma kenan. Tunda a wannan lokaci akwai dalilin da yasa Man U ta kori mai horaswa wato mai sunan shi Ole Gunnar Solskjaer. Akwai dalili, saboda ƙungiyar ba ta takarwa. Bayan Man U Ole Gunnar Solskjaer bai ƙara samun aiki ba sai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Besiktas ta neme shi. Ya je Besiktas, me faru? Nan ma aka kore shi. Wanda wannan kai tsaye nuna maka ba akwai matsala.
Akwai kuma dalilin da yasa yanzu haka yake zaune ba shi da aikin yi. Amma Ole ya ce a yana so ya da Man U. Man U sun ce to shikenan. Ka san me dabara ne abin ba? Dabara, bari in gaya maka dabara. Dabaran shine yanzu dama kaga tsoffin 'yan wasan ƙungiyar sun buɗe shafin sukar ƙungiyar, bayani ake ta yi ba dare ba rana, kowa yana faɗin abin da yake damunsa, magoya baya sun buga hankali, wasu suna shirin yin zanga-zanga. To da zaran Ole Gunnar Solskjaer ya dawo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ne wanda magoya bayan ƙungiyar suna son sa, shikenan an riga an ci yaƙi akan magoya bayan ƙungiyar, za su ajiye makaman yaƙi gabaki ɗaya, za su yi ƙoƙari na ganin sun goyi bayan Ole Gunnar Solskjaer. Masu bayani akan sa tsoffin 'yan wasan ƙungiyar duk za su shiru saboda a yi nasu ne. Ole su wane dama Gary Neville sun yi ƙwallo tare da Ole Gunnar Solskjaer ne shekara nawa, su ne dama mutane da suke ta jawabin kullum. To shine bayanin lissafin kenan, daga zarar sun riga sun samu nasarar mallakar Ole Gunnar Solskjaer shikenan. Shi kuma Ole ya ce ba fa zai zo a matsayin mai horaswa na wucin gadi ba, shi zai zo ya yaƙi ne na ganin cewa ya karɓi aikin horas da Manchester United da dindindin, sakamakon cewa yana ganin wannan shine lokacin da ya dace ya zo ya gyara kurakuran abin da ya a baya a cikin sassanin wannan ƙungiya. To, yamma dai ka san duk wanda aka bashi aiki a hannunsa kan an bashi dama ne na ganin ya riƙe wannan aiki a hannunsa 100% ya gamsar da mahukunta ƙwarai da gaske. Kuma gashi suna ƙoƙarin dawo da su Darren Fletcher, ba Darren Fletcher ba, abu Michael Carrick, suna ƙoƙarin dawo da Michael Carrick, suna ƙoƙari na ganin cewa Jonny Evans ya zo an kasance tare da shi. Wannan duk fa yana zuwa ne bayan Jason Wilcox da shi da Umar Barada sun zauna sun gana da 'yan wasan ƙungiyar, sun tambaye su ɗaya bayan ɗaya, wai shin ma wani mai horaswa kuke sa a kawo ne? Duk suka ce ai suna buƙatar Ole Gunnar Solskjaer. Yanzu gashi Ole Gunnar Solskjaer shine mutumin da yake shirin karɓar aikin horas da wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi Barada ya ce sun ji mamaki ne kalaman mai horaswa Ruben Amorim, ba san ma daga ina Amorim ya samo bayanan da ya ba cikin awanni 48 da suka gabata kafin a sallame shi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Nake ai shikenan yanzu kam shi wato Ruben Amorim mu rufe shafin sa. Yanzu Ole Gunnar Solskjaer shine ake shirin dawo da shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shikenan ya dawo. Haka su Arsenal suna fama da mai horaswa Mikel Arteta wanda ya ɗauki ƙwallon ƙafa ya kai ta ga mataki na gaba. Manchester City tana da Pep Guardiola wanda a duniyar ƙwallo ma masu horaswa da za su goga kafaɗa da Pep ba su da yawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Liverpool sun ka Arne Slot wanda ya zo ya taka rawa lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske. Ga Chelsea yanzu ma sun je sun ɗauko wani William Rosenior daga Strasbourg. Ga Manchester United suna ƙoƙarin dawo da Ole Gunnar Solskjaer wanda aka sallame shi tare da su Frank Lampard ya dawo horas da 'yan wasan ƙungiyar, wanda shi kuma yana yaki na ganin ya karɓi aikin dindindin a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ta shi ke na yanzu kan mu muke ne manya kira ni a waya na ta dogon jawabi bai ji daɗi ba kaza da nace ai yanzu ko me zaka faɗa ba an riga an wuce wajen, ai an riga an wuce wajen ƙwarai ko da gaske. Yanzu dai zance na gaskiya shine Man U baya suke komawa billahi. Me zaka yi da Ole Gunnar Solskjaer a wannan zamanin 2025 ake ba? Ole Gunnar Solskjaer a ba malam, ai wallahi gwanda ma Carrick akan Solskjaer. Ba maganan wasa ba, ka je ka kalli ƙungiyarsa. Kuma Carrick yanzu yana da aiki ai. Carrick in ka kalli rawar da ƙungiyarsa ta taka lokacin da ya ƙoƙari saura kiris su dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, zaka ga tabbas ƙungiyarsa ta san me take. Amma Ole lokacin da ya zo Man U me ake? Ƴan wasan sun sani ai. Shi ba zai tsawwala bane, shi lallaba su zai a hankali hankali. Zai ce Bruno dan taimaka to ka je kai abu kaza. Lallaba su zai. Tunda shine captain ɗin ƙungiyar yanzu ai, kuma shi yake faro Bruno ma. Ƴan ƙwallon duk yawanci sun san shi, duk ya zo aiki tare da su. Waɗanda ba su san shi ba ba su da yawa. Magana ta gaskiya, a to yanzu dai Ole ne shikenan. Ole ne da mallakin Man U, magana ta riga da ta ƙare. Mutanen mu suka ce Ole at the wheel. Duk da an duba tabbas shine mai horaswa da ya fi kwasan maki a gasar ajin Premier tun tafiyar mai horaswa wato Sir Alex Ferguson daga Manchester United. Amma na ga maka akwai dalilin da yasa aka kore shi. Akwai dalilin da yasa Man U ta rubuta takarda duk da sansa da suke suka bashi wannan takarda tafi. Amma yanzu ba ma Ineos bane suke riƙe da aikin wato yanke kunce-kunce kan harkar ƙwallon ƙafa. Magana ta gaskiya shine wato iyalin Glazer nan kawai su ne, magana ta domin Allah. Kwarai ku da gaske. Za mu jira mu gani. Ole Gunnar Solskjaer ana sa ran a kowane lokaci zai iya kasance sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United na wucin gadi kan Thomas kenan, zuwa lokacin da tabbas za su yanke hukuncin ɗauko sabon mai horaswa kamar da bayanai suka nuna a ƙarshen kakan wasa ta bana. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana ƙasar Saudi Arabia. Yanzu dai Barcelona tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, duk ƙungiyar da ta samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup, euro miliyan 10 yana nan yana ajiye yana jiranta. Mai wuyan kawai ka ci kofin ne, in ka ci fa kuɗaɗe a asusunka cikin kwanciyar hankali.
Ƙarfe 8 Barcelona za ta shiga nata yaƙin a birnin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia domin ganin cewa sun samu nasarar kwashe waɗannan kuɗaɗe gabaki ɗaya tare da tafiya gida da wannan kofi. Tunda Barcelona a tarihi ma ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup ko shakka babu. Kwarai ku da gaske su ne suka fi kowa tarihi saboda sun lashe wannan kofi sau 15. Kuma gashi kamar yadda nake bayani, tabbas karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol wasa ne na hamayya, amma sun je har gidan Espanyol ɗin sun duke Espanyol, wanda wannan ya tabbatar da cewa nasarori ɗaiɗai har guda takwas kenan a jere ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona rabansu da rashin nasara tun wasan hamayya na El Clasico ƙwarai da gaske, kuma a farkon wannan kakan sun kama Athletic Club ɗin nan sun warware musu aiki na gama. Dan wannan warwaran aiki ne. 4-0 suka yi musu cikin kwanciyar hankali, suka hukunta Nico Williams da shi da mutanensa kan maganar wato yaudaran su dai, duba da cewa sun saran cewa za su ci wannan dan wasa ko shakka babu, kamar da bayanai suka tabbatar. Magana ta gaskiya shine Barcelona a wannan wasan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club wasa ne wanda ba tabbas Barcelona tana da gagarumin rinjaye. Ya kamata a ce sun buga wannan wasa ne cikin kwanciyar hankali kawai sun ɗauki tikitin wasan ƙarshe na wannan ƙasa. Saboda Athletic Club farkon wannan kakan wasan zuwa yanzu rabin kaka da aka murza ban da tashin hankali ba abin da suka gani na ga maka. Sun karkare a mataki na takwas a ɓangare na farko a wannan kakan a teburin gasar cin kofin La Liga. Tazaran maki 14 ne tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na huɗu yanzu haka a teburin La Liga. Nasara ɗaya kacal suke da shi a wasannin su biyar da suka gabata, wanda wannan nasara ma a gasar cin kofin Copa del Rey suka same shi ƙwarai da gaske akan wani ƙungiya mai sunan su Ohore. Shirme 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 dai suka samu. To wannan kai tsaye na ga maka ya ba da gagarumin rinjaye wa Barcelona. Ya kamata ce ko sun fito ne sun taka rawa a wannan kara tare da samun nasara kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Ba ma wani dogon zance gabaki ɗaya. Abin da ya kamata su kenan. Sosai ma kuwa Barcelona gashi tana kan ganiyarta. Ga nagartan 'yan wasan ta na gaba kawai da suna nan suna bala'i a duk lokacin da suka ga dama. Kuma tabbas wannan kai tsaye kana iya cewa ya ba Barcelona tikitin wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup ko shakka babu. Duk da akwai bayanai da suke cewar Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda bai yi atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ba, sai daga baya rahotanni suka tabbatar da cewa Barcelona ta san abin da aka tura shi, an tura shi ne ƙwarai da gaske ya je wasu ayyuka wato ɗakin ɗaga nauyi, kuma a shirye yake domin tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Lafiyar Lamine Yamal wato lafiya lau yake kamar da bayanai suka nuna a cikin sansanin wannan ƙungiya. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa kakan da ta gabata lashe wannan kofi da suka yi, tabbas lashe kofin ya tallafa musu sun samu ƙarin kuzari har zuwa ƙarshen kakar wasan da ta gabata, kuma yana sa ran cewa a wannan kakan wasan ma abin da ƙungiyar su za ta yi kenan kamar da mai horaswan yake fata. Yace abin da yake fata kenan, za su yi irin wannan abu, za su taka rawa su girgiza wannan kofi. In suka lashe shi gabaki ɗaya sai a zauna a yi zancen yadda al'amura za su kasance zuwa ƙarshen kakar wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Flick ya bayyana cewa babu sauƙi ko na minti guda. Yace amma kuma idan suka tafka kurakuran da suka tafka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol wasan hamayya da suka buga, ya ce tabbas abu zai ƙara ɗaukar ɗuɗɗumi, lissafi ba zai kyau ba kamar da mai horoson ya bayyana. Amma ya ce za mu gani ƙwarai da gaske a ranar Laraban nan mu ga yadda wasan zai kasance. Flick ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ya kamata ta inganta rawar da take taka ɓangaren tsaron baya. Yace yana kewar rawar da suke taka ɓangaren tsare baya kamar da mai horoson ya bayyana. Ya san wannan wasan kofi ne ba shi yasa ya fara wannan zance na maganar tar baya. Wallahi na ga maka saboda ya san yana da matuƙar muhimmanci sosai ma kuwa. Har maganar mai tsaron raga Joan Garcia yayi, wanda tabbas sun gana tare da shi da manema labarai, wato mai tsaron ragar yayi ta bayanai kan irin rawar da ya taka a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ko shakka babu sosai ma kuwa. To Flick ya gama bayaninsa gabaki ɗaya, ya yi bayyana cewar ya riga ga 'yan wasa ya ba su kuzari 100% tare da ƙwarin gwiwa na cewar tsakaninsu da girgiza kofi yanzu haka wasanni biyu ne kacal. Yace wannan ma kaɗai ya ishe su wato ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ya kuma ƙara musu kuzari domin ganin cewar sun fito filin wasa sun sake jiki sun taka wasa kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace to ai shikenan, kai ka san in dai Rufa'i yana nan ai ba wai wani zance ne na maganar buga hankali ba gabaki ɗaya, ba dogon zance ba ne duka a sa ƙwallon kawai a filin wasa a ga abin da zai faru mana. Shine kaɗai abin da za mu gaya maka halin yanzu na gaya maka. Kai ka sani ai. A nan na zauna na ta bayani Rufa'i Rufa'i kaza, wasu suna gani ha ba ɗan saboda ɗan ƙwallo na ne shi yasa. Amma ka gani da ya dawo yadda lissafi ta sauya gabaki ɗaya. Lissafi kyau kawai yake ana tafiya tana kyau kuma tana ƙarko saboda ai ba yaro ba ne shi.
A ɗan shekara 28 ɗin yaro. To shine bayanin. Flick ya yi magana kan Joao Cancelo, ɗan wasa da Barcelona take shirin cefano a halin yanzu. Kwarai ku da gaske ya ce tabbas cefano shi tabbas abu ne mai kyau, kai tsaye fa faɗa. Yake cefano Joao Cancelo abu ne mai kyau, amma bai da cewa saura kiris su kammala abubuwan, bayan nan ne za su zauna su yi bayani dalla-dalla kan maganar ɗan wasa Joao Cancelo. Amma ce duk da haka suna nan suna yaki domin ganin cewa sun ka ɗan wasan baya ta tsakiya, kamar da Flick ɗin ya bayyana, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona tana nan tana musanyar takardu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, kuma ana sa ran cewa a ranar Juma'a mai zuwa za ta tabbatar da cewa Joao Cancelo ya zama sabon ɗan wasanta wanda zai murza mata leda a matsayin aro zuwa ƙarshen kakan wasa ta bana. Shi kansa Flick ya ce tun na wata 6 ne ba damuwa, suna iya yin wannan kasada su ci fano ɗan wasan, sai a ga yadda abubuwa za su kasance. Eh, ƙwarai ku da gaske. Har yanzu a ƙasar Saudi Arabia, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta fidda jadawalin jerin 'yan wasanta waɗanda suka dangana ƙasar Saudi Arabia, babu sunan Kylian Mbappe a ciki. Mbappe babu shi a wannan toga da 'yan wasa suka dangana ƙasar Saudi Arabia domin tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. An bayyana cewa Mbappe zai zauna ne kawai a birnin wato Madrid ta ƙasar Spaniya, ya ci gaba da yin aiki tuƙuru babu dare babu rana, domin yana buƙatar murmurewa akan lokaci. Idan har suka dangana wasan ƙarshe na gasar cikin kofin Spanish Super Cup, nan ne za su ƙara zama su yi nazari kan maganar raunin ɗan wasan, su gani shin zai iya danganawa ƙasar Saudi Arabia ya buga wasan ƙarshen koko ba zai iya ba. Yace to ba yanzu dai an bar Alonso babu fitaccen ɗan wasan sa na gaba. Yawwa, kaga ko ma lissafi ya kwaɓe, muna iya cewa ai ba shi da sosai ma kuwa babu shi ai. Mutum to mayan bai nan ya za mu yi? Ta ya za a yi mu ci wasa bayan mayan bai nan? Magana ta gaskiya ba zai yi ba yi. A to Alonso, kai ma ka san lissafi ba zai tafi a haka ba gaskiya. Amma Joan Garcia nan dai takadarin yaro ne, yana da irin nasa tsayar da zai iya shukawa, yana da irin nasa lissafin da zai iya lissafa, kuma mun gani ƙwarai da gaske. Amma kai ka san babba babba ne. Yawa, shekarunsa 21, Mbappe tun yana 18 ya lashe gasar cin kofin duniya ƙwarai ku da gaske. To yanzu dai gashi baya nan, don haka muna da gagarumin uzuri da za mu iya bayarwa ko menene ma abin da ya faru sosai ba kuwa. Yawa, waɗanda suke bayanin su gan bayanin ku gabaki ɗaya ba Mbappe ne shi yasa. Inda Mbappe yana nan to lissafi ya riga tafi yanda ai, amma ba Mbappe ka ai ka kai an samu matsala. Trent Alexander-Arnold ya dangana da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙasar Saudi Arabia, amma ba zai taka wasa ba ƙwarai da gaske, sakamakon ciwon ya dangana ne kawai domin ya kasance tare da tawagar, ya ci gaba da ƙoƙari na ganin ya murmure domin shirye-shiryensa na dawowa fagen daga a 'yan kwanaki masu zuwa. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.